To fa, ba ma buƙatar 'yan Izala su zaɓe mu idan zaɓe ya zo. An bankaɗo wani tsohon bidiyo na ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya mai suna Abul Fatai da ya matuƙar janyo cece-kuce irin zagin da yake yi wa wasu daga cikin manyan malaman Ahlus Sunna, Sheikh Ja'far Mahmud Adam marigayi da kuma Albanin Zaria, wanda sun riga mu zuwa gidan gaskiya, sannan kuma waliyai ne wanda aka shaide su wajen yaɗa kalmar Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka a wannan bidiyon namu yau muna ɗauke da abubuwan da za ku so ku ji, sannan kuma ku so ku gani, sannan kuma za su yi matuƙar ba ku mamaki. Wanda kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku na samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. A yau muna ɗauke da bidiyo da zai matuƙar baku mamaki yadda wasu daga cikin gwamnatin Abba Gida Gida suka fito suka bayyana cewa ba sa buƙatar ƙuri'un 'yan Izala, domin ko da ko sun zaɓe su babu inda waɗannan ƙuri'u za su kai su. Sannan kuma ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya mai suna Abul Fatahi, wani bidiyonsa ya ƙara jawo masa zagi bayan yadda ya fito yake ta kace na ce akan wannan rigima da take faruwa tsakanin malaman Ahlus Sunna da kuma malaman Tijjaniya akan Malam Lawan Triumph da kuma irin hadisan da yake karantawa wanda suke faɗin cewa yana suka ko yana taɓa jalabi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda malaman Ahlus Sunna suka fito suka ƙaryata hakan da tabbatar da cewa irin karatun da yake shi ya dace ana yi, saboda yadda suke ɓatar da mutane, suke ɗaura su kan hanyar da bata dace ba, sannan su nemo wani shehunsu su faɗi daraja da kimarsa, wanda kimar da suke basa kima ce wadda babu mai ita a duniya baki ɗaya, duk da cewa ƙarya ne da ƙage suke yi domin su faɗa wa mutane, su ƙago wani abin da bai faru ba domin mutane su ji su ji daɗi, sannan su bashi wannan girma. To a wannan bidiyon namu dai yanzu za mu tsunduma gadan-gadan mu fara muku bayanin abubuwan da suka faru daga farko har zuwa ƙarshe, wanda ba ku taɓa ji ba kuma ba ku sani ba a wannan tashar tamu. Abin da za ku yi shine ku daure ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon namu domin ji da ganin abubuwan da za su faru. Bayan da mataimakin gwamnan jihar Kano, Abba Gida Gida, ya fito ya yi wata magana inda ya bayyana cewa muna ba wa Abdul haƙuri bisa ga irin rashin adalci da gwamnatin baya ta yi masa ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ɗaure sa da ta yi ba bisa dalili ba, bisa abin da ake zarginsa wanda ya kasance ba na gaskiya ba. Babu shakka wannan magana ta yi matuƙar janyo cece-kuce, sannan kuma ta tada zaune tsaye, domin duk wani wanda ya san labari na Abdul Jabbar, irin abin da ya yi wa addinin Musulunci, irin sukar da ya yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka babu wani musulmi da zai goyi bayansa har ma ya tsaya masa sannan kuma ya ba su haƙuri, duk da cewa abin da ya yi hukunci ne na kisa aka bar sa a raye, iya wannan ma ƙaramin hukunci aka yanke masa. Amma fa saboda siyasa, mataimakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa suna ba su haƙuri domin gwamnatin baya rashin adalci ta yi masa. A nan ne mutane da dama suka soki gwamnatin Abba Gida Gidan, inda suke yaban gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da cewa ta aikatar da gaskiya, duk da cewa a lokacin mulkinta ne bata ji tsoron wasu daga cikin magoya bayansa za su juya masa baya ba, amma a hakan suka yanke masa hukunci domin ya taɓa addinin Musulunci. Sannan kuma sun soki gwamnatin Abba Gida Gida dangane da kawo siyasa cikin wannan al'amari, domin in dai ba kawo siyasa ba, a yadda mutanen suka ce, babu abin da zai sa mataimakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya goyi bayan ƙarya ya kuma take gaskiya, domin wannan abu da ya yi na bawa Abdul haƙuri kamar take gaskiya ce, sannan kuma ka hau kan ƙarya kai dare ɗare. Sannan kuma dai mutane sun ci gaba da bayani, inda wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna a wajen majalisinsu suke bayyana cewa babu shakka wannan magana da mataimakin gwamnatin na Abba Kabir Yusuf ya yi magana ce wadda ta dace a yi magana a kanta, domin abin da ya yi babu shakka abu ne na rashin nuna tsoron Allah, domin duk wani wanda zai goyi bayan ƙarya ya take gaskiya a matsayinsa na shugaba, tabbas wannan abu da ya yi bai dace ba. A nan ne wasu daga cikin malaman ahlin sunnan suke bayyana cewa to in dai ko haka wannan gwamnati za ta tafi, babu shakka ba sa daga cikinta, sannan kuma ba za su zaɓe ta ba. Haka ma waɗanda suke zaune gaban majalisunsu, ɗimbin al'ummarsu, babu shakka ba za su zaɓi wannan gwamnati ba, domin gwamnati ce da take ƙoƙarin take gaskiya ta kuma hau kan ƙarya ta zauna.
Sai dai a ɓangaren gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi magana kamar yadda ɗaya daga cikin malamai Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya bayyana. Gwamnan jihar Kano ya bayyana cewa baya ɗaya daga cikin wasu ɗariƙu kamar yadda ake danganta shi. Shi ba ɗan Izala ba ne, sannan kuma shi ba ɗan Tijjaniya ba ne, sannan shi ba ɗan Shi'a ba ne ko kuma wata dai ɗariƙa, domin shi uba ne a gurin kowa, kowa nasa ne, ba shi da dama da zai ce ya zaɓi ɓangare ɗaya wanda shi ne ya kasance ɓangarensa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa a duk lokacin da wani ɓangare ya kawo masa ƙara, to babu shakka zai tsaya ya dubi wannan ƙara. Hakan ne ya bayyana cewa shi Abdallah Gadon Ƙayan kenan ya bayyana cewa kamar yadda suka kai masa ƙara na cewa Malam Lawan Triumph ya saɓawa abubuwan da suka dace a addinin Musulunci, sannan kuma irin koyarwarsa ba irin wacce ta dace ana yi ba ne a koyarwa irin ta addinin Musulunci, bai ɗau mataki kai tsaye ba, ya miƙa wannan ƙorafe-ƙorafe nasu ga majalisar shura wanda su ne za su yanke hukunci akan wannan al'amari. Shin abin da ke faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Idan ya saɓa a yanke masa hukunci. A nan ne Malam Abdallah Gadon Ƙaya ya bayyana cewa su ma tun da gwamna ya bayyana cewa shi ba ɓangaren kowa yake ba, shi uba ne na ƙasa, wato garin Kano kenan. Su ma sun kai masa ƙorafe-ƙorafensu akan irin abubuwan da malaman Tijjaniyan suke faɗi akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda ya bada misali da ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu mai suna Alkarmawi, inda yake bayani a cikin majalisinsa irin maganganun da yake faɗi gaskiya bai kamata a ce ana maimaita su ba. Sai dai idan kun bibiyi bidiyoyinmu na baya, babu shakka akwai inda muka sa muku domin yawan maimaita irin waɗannan maganganu su ma kamar saɓawa Ubangiji ne. To a yanzu halin da dai ake ciki, kamar yadda muka bayyana muku wani bidiyo na Abul Fatai, ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗauka malamai a Tijjaniya, ya fito yana yawo inda yake zagin wasu daga cikin waliyai da suka riga mu gidan gaskiya, Sheikh Ja'far Mahmud Adam da kuma Albani Zaria. Babu shakka fitowar wannan bidiyo karo na biyu ya ƙara ja masa zagi fiye da yadda mutane ke tunani, domin hawa yake da sauka yana bayyana cewa akwai malaman da ya kamata ma a ce ba a jin karatunsu ko kuma ma ba malamai ba ne domin ba sa iya fassara Alƙur'ani. Sai dai a cikin maganganun nasa baya kawo hadisi ko kuma Alƙur'ani, kawai yana faɗar abin da ke fitowa daga cikin zuciyarsa ne zuwa bakinsa. Domin duk wani wanda ke kallon bidiyon nasa, maimakon a ce ana yaba masa, kowa zaginsa yake. Kaso 80 cikin 100 ko kuma ce kaso 98 cikin 100 mutane ne wanda suke zaginsa bisa ga irin maganganun da yake faɗa akan waɗannan malamai. Muna masu jan hankali akan malamanmu, mu daure mu daure mu dinga faɗa mutane gaskiya da kuma iya abin da muka sani wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu. To kamar yadda kuka sani dai, wannan rigima ta ci gaba da dambaruwa da ake ta yi tsakanin Malam Lawan Triumph da kuma malaman Ahlus Sunna da kuma malaman Tijjaniya, wanda har izuwa yanzu an kasa samun matsaya ko wani mutum ɗaya da zai fito ya ce zai ja muƙabala da Malam Lawan Triumph kamar yadda malaman Ahlus Sunnan suka nema. Sun bayyana cewa malaman Tijjaniya ba su da wata hujja ko ƙwaƙƙwaran dalili da za su iya jan muƙabala da Malam Lawan Triumph. Hakan ne ya saka aka kasa samun malamin da zai yi muƙabala da shi. A cikin wasu daga cikin malaman Izala, wani ya yi alkawarin gida da mota da kuma kujerar aikin haji ga duk wanda ya fito ya muƙabala da Malam Lawan Triumph sannan kuma ya kai sa ƙasa. Babu shakka wannan tayi da ya yi ya saka wasu da dama daga cikin 'yan Tijjaniya sun koma ɓangaren Ahlus Sunna, domin sun bayyana cewa in dai ba za a iya samun wanda zai ƙalubalance shi ba, to babu shakka akan ƙarya suke ba akan gaskiya ba. Shi Malam Lawan Triumph shine yake kan gaskiya. A wani ɓangaren kuma wasu daga cikin gwamnatin Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, sun fito sun bayyana cewa ba sa buƙatar ƙuri'un 'yan Izala, kamar yadda malaman Ahlus Sunnan suka bayyana cewa in dai gwamnati za ta na shiga cikin wannan al'amari, domin mataimakin gwamna yana ɗaya daga cikin waɗanda suke jagorantar gwamnati, to babu shakka ba za su ba gwamnati wannan ƙuri'a tasu ba. Duk da cewa shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bai bayyana wata matsaya ko ɓangare ba, domin ya bayyana shi uba ne a gurin kowa, baya kuma ɓangaren kowa, shi dai yana ɓangaren inda gaskiya take, domin duk wani abu da za a yi na saɓawa Allah baya daga ciki kuma ba zai goyi baya ba. Masu kallo da kuma sauraron mu, tabbas babu shakka mun san kun kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Shin menene ra'ayinku, sannan kuma me kuke so ku faɗi akan wannan dambarwa da ke faruwa? Hukuncin da 'yan Izala suke yanke yayi daidai ko bai yi daidai ba?
Sannan kuma me za ku iya cewa game da wannan dambaruwa da take ta faruwa tsakanin malaman Ahlus Sunna da kuma malaman Tijjaniya? Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, ya kuma sa mu cika da imani, amin summa amin. Kar ku manta ku ci gaba da kasancewa da mu.